Na sha kawo muku kissar zaki da wasu mutane. Malamai suna kawo ta domin su nuna mutane bambancin sanin Allah da wanda bai san shi ba. Wai yaro ne ya bata, iyayensa suna ta neman sa, ina yake, ina yake? A yaro yayi bayan gari, yana ta tafiya cikin jeji, kawai sai je ya samu zaki da matarsa a gindin bishiya suna kwance suna hutawa. Kawai yaro yana zuwa ya yi tsalle, sai ya haɗare bayan zaki. Zaki har ya yi hargagi ya juyo, sai ya ga yaro ne, kawai sai ya rabu da shi. Yaron nan ya kama gemun zaki ya fusga, ya sa hannu ya kwakwalo idan zaki, zaki ya tura hannunsa, yana ta wasa da zaki yadda ya ga dama. Sai matar zakin ta ce, "Oh, yallaɓoi kenan." Ya ce, "Ya aka yi, uwar gida?" Ta ce, "Mutanen dawa, mutane suna tsoronka, duk namun dawa kowa tsoronka yake ji, ba wanda ya isa ya zo nan. Amma yanzu ka duba dan wannan ɗan ƙaramin yaro ya zo yana ta wasa da kai, yana ta tsalle a gadon bayan ka, amma ko kula shi baka yi ba." Zaki ya ce, "Hajiya kenan, ai bai san ni ba ne, ai inda ya san ni da ba zai matso inda muke ba. To kuma me ya amfanin kai faɗa da wanda bai ma san ka ba? Ai ka ba samu wanda ya san ka, ya san halinka, kuma ya ji zai iya tunkara ka a haka, ya ce nan ne za ku gwabza da gaske, inda ake sanin maza kenan." Kuma haka ne. Dan haka bai san ni ba ne, da ya san ni ba zai zo nan ba. To me ya amfanin faɗa da wanda bai san ka ba? Ya ce, "Ki bari ranar da duk wanda ya san ni ya zo nan, za ki ga yadda zan yi da shi." Ana cikin haka, ashe iyayen yaro sun taho kaya kaya, ina yake, ina yake? Sai suka hango kansa cikin ciyawa. To sun ɗauka shi kaɗai ne, ashe ƙasa zaki ne da matarsa a kwance. Gashi can, gashi can, aka rugo da gudu. Sanda aka zo dab da bishiya kawai sai suka ga zakuna. Abba, wannan wani ma ribas ɗin ma da baya da baya yayi, wani ya sharu wata kwana, malam ya haka. Sai zaki ya taɓo matarsa ya ce, "To kin ga waɗanda suka sanni, kin ga su da suka sanni, ai kin ga ba su iso ba." Ina fata an fahimci magana. To wannan shine. To.